Gabanin mu shiga karatu, a ɗan gurguje akwai matsalan da zan ɗan yi tsokaci cikin minti 1 zuwa 2 kafin mu je karatunmu. Shine abin da na okay, wato shine akan matsalan da ta ringa take faruwa a cikin kwanakin nan da wato 'yan bid'a na sassa a ko'ina a cikin Najeriya. Wato shine matsalan da ya shafi wannan jami'a ta mu ta nan garin Bauchi, wato ATBU. Kusan wato mun saurari maganganun 'yan bid'a kala-kala akan shi wannan limami da ya ce ya ajiya wato limanci a wannan jami'an su. Wanda kowane irin wato misali yanayi ya ajiye wannan limancin, an zalunce shi ko ba a zalunce shi ba, wallahu a'lam. Dan kowa daga shi din har waɗanda suke ga wato hukumar makarantar, kowanne yana fitowa yi bayani irin nashi. To kaga ba wai tara su kai ballantana ka ce za ka yi alƙalanci ka ce wane shine mai gaskiya ko kaza kaza. To amma dai babban darasi mu da za mu ɗauka a gurin Ahlus Sunna wal Jama'a, wato su ne su wa'annan 'yan bid'a, in dai kana nasabta kanka zuwa ga sunna ko yaya kake, in dai kana nasabta kanka zuwa ga sunna ko yaya kake, don kaga sun barka fa lokaci ne bai yi ba. In kaga ba su shirya maka makirci ba, lokaci ne bai yi ba, dama ne ba su samu ba. Amma wallahi in dai baka tare da su, to lokaci suke jira. Shi dan bid'a kaman ba Yahudi yake. Allah ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce ba yahude ba zai taba yadda da kai ba ko ba nasari har sai ka bi hanyar su, sai ka bi addinin su. In kaga ba yahude ya yadda da kai 100%, to ka bi hanyar sa ne. Haka nan ba nasari idan kaga ya yadda da kai 100%, to ka bi hanyar sa ne. To la haka yan bid'a suke. Duk wani sakako da zaka yi da musu mujamala da nuna kuna tare da ɗaukan hotuna, wallahi tallahi in kaga ba su yi maganin ka ba, to dama ne ba su samu ba. Amma daga sun samu dama, wato za su kulla maka bakirci. Yanzu dai mun ji abubuwan da suke ta faɗa akan shi wanda ya ce aje limancin nan. Kaga ɗaukan hotuna da ake bai amfani ba. Har wani na cewa wai muna yabanka, kai baka zagi. Ka san dan bid'a da ya ce baka zagi, wato yana nufin kai baka raddin mu, baka zagin gumakan mu. Shine kawai irin zagin da mushrikan Makka suke cewa Annabi Muhammad yana yi wa gumakansu, su ma haka ne. In ka ji dan bid'a ce ai wane yana zagi, wai ma'ana ana taba Inyasi, yana cewa kai mun san baka zagi, wato baka taba shehunan mu. To amma duk da hakan bai hana su buɗe masa wuta ba. To wannan darasi ne mu babba a gurin Ahlus Sunna wal Jama'a. Ba ruwan mu da wani dan bid'a. Yawwa, ba mu wani tunanin wata baiwa ko wata alfarma da wata ran zai mana. Dama ba mu tunanin zai mana. Da haka wannan darasi ne ga shi wannan malami da ya ce aje limancin da wasansa, wanda suna ga gwara a ci gaba da lallabawa don a zauna lafiya. Su a gurin su ba wani zancen zaman lafiya. In har kaga sun yarda da kai, to ka shiga wannan layin rawan zikirin su, ka yarda da wannan shehunan ƙaryan, to wannan lokacin kan ka zama ahali, za a tafi da kai. Amma wallahi ma dama kana ce kai Ahlus Sunna wal Jama'a ne, wallahi ba za su so ka ba, ba za su taba son ka ba. In kuma kaga ba su cutar da kai ba, wato dama ne bai samu ba. Da haka mu Ahlus Sunna wal Jama'a mu tsaya ta farkin mu, ba zigza, ba mujamala, ba maja, mu tafi a kaifin mu. In dai har makareci zai iya tsayuwa akan aqidansa, ya ji ya kare ta da duk abin da ya mallaka, to ai min babu aula mu wanda muke kan mene, wanda muke kan gaskiya. Yawa, dan haka mu abin da muka ɗauka a cikin wannan abin da ya faru, wato darasi ne mai girma. Yawa, duk sakwakwan da kai wa dan bid'a ba shi zai hana ya samu dama ya walakanta ko ya ci mutuncinka ko ya sa a walakanta ka ba. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin su. Shi wannan mutumin, lokacin da waɗannan mushrikan yara, musamman na nan garin, suka ringa ziga gwamnati akan dakta, a wannan lokacin maimakon ya fito ya taya shi kare wannan aqidan, ya taya shi kare, kawai ya fito shi ma yana magana, ai yayi fada da wani, yayi fada da gwamna wani, mu ma almajirai bai bar mu ba. To yanzu shi wanda wannan walakancin da suke ta masan, da wani gwamna ya fada, da waye fada? To wannan haka yake, kowa sai ta bi ta kanshi. Inda za a ci gaba da munafurci, yawwa, abu ya samu dan wanka Ahlus Sunna wal Jama'a, ka zo kana ta dungu sabiya da kungiyanci da kiyayya.
To kuma ku shirya, zai biyo kanku. Yawa, su wannan yan bidan ba su da mutunci. In kaga ba su bi kanka ba, wallahi ba su samu dama ba ne. Yanzu ga sha ta wannan shi dan takarar gwamnan. Shi ma me yasa ya ringa sako-sako da abubuwa? In an haɗa yi hoto, aka zo zancen su carbi, duk aka ɗan sassauta musu. Amma duk da haka sun ɗaga masa ƙaba. A cikin kwanakin nan ma yadda suka ringa cewa, kun ga abin da muke gaya muku, wallahi in ba wahabe ya samu dama. To kaga me irin wannan tunanin a kanka shine zaka zawo kana neman yaddansa. Wallahi ce samu ba mu neman yaddansu. Yawa, kuma tsakaninmu da su mu faya ko faya ne. Ba ranar da za mu haɗu da su. Yawa, su gabar ko kuma in ce mi gabar su yamma. Wannan shine Allah ruba mana asiri.